من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka bayan gama sallar la'asar, a inda kowane yammaci a cikin wannan wata mai albarka muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina bisa hanyar WTC Road, wanda yake makwabtaka da gidan dawa. Fatanmu Allah ya amfanar da mu kuma Allah ya samu dace. Wannan gari namu na Katsina, Allah ƙara masa kariya, ya ƙara masa walwala, ya ƙara masa zaman lafiya da aminci. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya yaye mana dukkan wasu matsaloli wanda suke cikin jiharmu da arewacin ƙasarmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah ya zannar da mu lafiya, ya zannar da ƙasarmu lafiya. Babu shakka jama'a, sai mun ta addu'a yanayin da ake ciki yanzu, daga nan har zuwa lokacin da za a yi handin oba tsakanin latijiyar gwamnati da kuma sabuwar gwamnati za ta amsa. Akwai matsaloli daban-daban da ke ta gudana tsakanin ita tsohuwar gwamnati, wato abin nan, akan matsaloli da ke ta gudana na 'yan ta'adda wanda ke ta bi suna ta kakkashe mutane, musamman satin nan sun yi wato bakin yin su su ga sun hargitsa ƙasai, sun dama ƙasai, sun shiga cikin, sun jefa ƙasar cikin matsaloli, musamman in ka ɗauki wuraren da da wannan abubuwan bai cika shahin su ba ma, irin su Benue. Yanzu tsakanin Benue da Kaduna da nan wajen Niger, mutanen da aka kashe cikin wannan satin kadai, ɗan kwanakin nan, Allah kadai zai iya gaya ma ko mutum nawa ne, amma estimation kawai da aka yi sun fi mutum 50. Akwai inda aka yi awon gaba da tsohon mataimakin gwamna ma aka tafi da shi, in bindiga suka zo suka hada hada shi suka yi gaba da shi. Akwai inda aka ma halbe shugaban karamar hukuma, aka halbe shi har lahira. So irin waɗannan abubuwan jama'a suna buƙatar mu zage damce mu ta addu'a. Akwai masu mugun ƙuduri, babu shakka, na sha wannan bayanin a ƙasar nan, da neman su ga ƙasar ta dame, ƙasar ta shiga cikin tashin hankali, ƙasar ta shiga cikin damuwa. Muna jawo hankali da dukkan al'umma su ci gaba da addu'a. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasar da muke ciki. In ta shiga matsala kuma kowa ya shiga. So mu ta addu'a, mu ta roƙon Allah, Allah madaukin sarki ya sa a yi waɗannan handin over tsakanin gwamnati mai tafiya da kuma wadda za ta amsa lafiya. Su kuma waɗanda za su amsa, Allah madaukin sarki ya ba su ikon ɗaukar duk matakan da ya kamata Don ganin waɗannan matsaloli sun tafi, masu haddasa matsalolin kuma an yi maganinsu gwalgwadon yadda ya dace. Don kam gaskiya akwai babban matsala ba ƙarama ba, musamman hangen yanayin da ake ciki na yadda ƙasa take da cike da matsaloli daban-daban, musamman matsalar tsaro. Babu inda za a samu zaman lafiya in akwai rashin tsaro, babu kuma ƙasar da za ta ci gaba ba tare da samun tsaro ba. Muna kira ƙara kula kan wannan ƙwarai da gaske, da ita gwamnati mai ci a yanzu ta zage damce, ita wannan gwamnati wadda ta shekara 8 zage damce daga ta ƙara himma kan wannan al'amari, su koma su zuwa su yi shirin wato da ya kamata su yi don tunkara wannan matsalolin, don mu samu mu ga ƙasar nan dai ta zanna lafiya. Kowane mu gurin shi kenan a ga ƙasar ta zanna lafiya. Allah ya taimake mu. Akwai sakataren masallaci Abdullahi Balange, wanda yanzu nan Shamsu yake gaya mana jiya bayan an yi asham kenan zai koma gida, yana bisa babur, ɗan shi kenan, ɗan shi sakatara, wani mai mota ya bige shi kuma ya shiga cikin yanayi ƙwarai da gaske, don kansa yana jini, yana zuba da jini. A yanzu yaron bai san me ake ciki ba. So muna yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya taƙaice mashi wannan ciwo, ya kawo mashi sauƙi cikin sauƙi yadda Allah ya so. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, ya kare mu duka daga haɗari kowane iri da dukkan wata matsala za ta jefa mu cikin matsala kowace. Allah ya warkar da shi. Rannan mun yi magana, mun yi addu'a ga baiwa Allah nan wadda matan Nura 'yan Siliyo, wadda muka ce cikin ta gice, likitoci sun ce lalle sai sun mata aiki don a samu a ko a ciro ɗan don dai a ceto su ita da yaron. To har an shiga da ita wurin aikin, sai shi mijin ya ce to shi dai tun da dai an yi addu'o'i a je a sake aunawa a gani yaya zaman cikin yake. Ya tabbatar addu'a ba za ta faɗi haka nan ba. Ka kuma ikon Allah, ana zuwa su kansu likitocin sun ta mamaki, ana zuwa har an shiga da ita fa za a yi aikin, ana aunawa sai aka ga kan ya dawo daidai inda ya kamata ya hito. Eh, rada aka da eh, ƙwarai da gaske. Eh, haka. To yanzu nan ya bugo mani ya ce to da Allah ga mai yan uwa duka yana godiya wannan addu'o'i da muka yi masa, kuma muna ƙara sa shi addu'a da ita wannan mata, Allah ya sa ta haihu lafiya, Allah ya sa haihuwa ta zo mana cikin sauƙi. Yanzu gaba ɗaya matsala aikin ma an janye, sai a jira kawai lokacin haihuwa. Muna roƙon Allah ya sa ta haihu lafiya, Allah kawo mata haihuwa cikin sauƙi. Jiya bayan mun tashi sallah asham, wasu 'yan agaji da su Malam Ibrahim nan sun kawo mana wata takarda ga ta nan, wata baiwa Allah ta rubuta akan wani ɗan uwanta da suka samu saɓani da matarsa, sai ya saki matar. Da ya sake ta, sai ita uwar matai ta ce to ai kauta ga yadda za a yi aure, zai ta zama har ya mutu bai yi aure. To an ɗauki abin wasa yau, kamar yadda suka rubuta nan, shekara 8 kenan an shiga ta 9, yanzu kwata-kwata neman auren ma ya gagara balle ya auren. Suke neman da Allah ya sa shi addu'a, Allah ya yi wannan matsalai. Muna sa shi addu'a Allah ya yi masa wannan matsala. Kuma ina ba su shawara in sun ji wannan karatun da muka yi na yau, to su turo mani shi. In sun ji su turo mani shi. In Allah ya so, za a ba shi shawarwari zai yi aurensa in Allah ya so, lafiya lau zai yi aurensa insha Allah.
Su kuma waɗannan masu ire-iren waɗannan abubuwan dama muna ta magana kansu kwanakin nan, muna ta jawo hankalinsu su ji tsoron Allah. Ita rayuwa ba iyakarta nan duniya ba kawai. In kan wani abu ka je ka aikata wani abu ka cutar da wani, wa ka sani wa Allah bai ƙyale ka. Da kai da ka je ka kai shi aka yi mai, in kuma kai kai da kai da kai masa, duka Allah bai ƙyale ka. Rabuwa ta aure ba hauka ba ce, kuma Allah ya kaddara an rabu sai a yi addu'a, kowane Allah ya zaba mashi wanda ya dace da shi. Dama haka Allah ya ce wa in ya tafarraka yughnillahu kullam min sa'ati. Idan miji da mata wata lura ta sa an rabu, sai Allah ya ba kowa daidai da shi. Ba hauka ake ba, ba tsubbu ake ba, ba bokanci ake ba, ba bokaye ake bi ba a cutar da ɗaya. Wani lokaci za ka ga mijin sai ya yi shi ya ce bari ya ga yadda za a yi ta aure tun da dai ta rabi da shi, ya je ya ta tsubbace tsubbace. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Jiya dai mun yi maganganu da yawa kan haɗarin tsubbanci da kuma yin irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, zalunci ne. Duk wanda ya sai Allah ya kama shi. Allah ya kyauta. Wannan abubuwan kuma da ke ta gudana ire-iren su Benue ɗin da su Kaduna da nan ciki wuraren mu ma, muna roƙon Allah madaukin sarki ya kauda mana wannan masifu, ya kuma yi mana maganin 'yan bindiga ko ina suke. Duk wani ɗan bindiga da wani bandit da wani ɓarawon jama'a mai satar jama'a da mai sata ma gidajen mutane da masu darawa gidajen mutane da masu bin masallatai da duk wani ɓarawo inda duk yake, muna roƙon Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Allah ya zannar da mutane lafiya, ko ya zanna lafiya ya samu natsuwa da kwanciyar hankali ya gudanar da rayuwarsa. Allah ya mana maganin duk wasu mugaye inda duk suke, na mutane da na aljannu da na dabbobi duka. Akwai wata baiwa Allah da ke bayan masallacin Idi na wajen tudun 'yan Lahidda na ƙofa guga kenan, wanda ta ce ita ma don Allah tana neman a sanya ɗan uwanta a ɗanta ko ɗan uwanta da yake aikin soja, ya samu aikin soja, ya yi tafiya daga can ya nemi hutu zai zo gida, to kuma aka ɗauke shi har yanzu ba a san inda yake ba. So muna roƙon Allah ya bayyanar da wannan bawan Allah, Allah ya bayyanar da shi inda duk yake, Allah ya bayyanar da shi cikin aminci, Allah ya sa ya dawo gida ga iyalinsa ya koma ga aikinsa ba tare da samun matsala ba. Allah ya bayyanar da wannan bawan Allah inda duk yake, Allah ya sa mashi mafita. Wa alaikum salam.
Akan maganar da kai ɗazu, wanda ka ce in ya ji ya zo, wani ya ce in matar ce aka yi ma.
Na. Eh. Eh, in matan ma ce aka yi ma aka hana ta auren, in dai an tabbatar duka yi min magana, insha Allah za mu ba da duk shawarwarin da ya kamata. Allah ya kyauta. To sai akwai cikin ɗalibanmu kuma malami shi ma mai yin da'awa, Malam Abdulrashid Danbedi, wanda ya kamu da rashin lafiya. Muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Ɗan uwansa ko kuma ƙanan mahaifiyarsa Allah ya masa rasuwa. To ya je wajen rasuwai da ya dawo sai kawai abu ya rikice mashi shi ma aka rasa kalar ciwon. Dama wani lokaci abin na ɗan tasowa sama-sama, to amma dai wannan an samu matsala wanda sai da ya kai ga an tafi emergency. Amma dai matar ta sanar da ni ta test da tau cewa yanzu da sauƙi, an samu sassabci. Muna roƙon Allah, hamma yana magana yanzu. To muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya. Da saura duka masu aman matsaloli. Akwai Saifuddin shi kuma da yake neman addu'a shi ma ga 'yan uwa musulmi kan kasuwanci shi da jarin shi da ya ƙasa, yana ta nema, yana neman abin nan, to amma kuma jarin ya yi ƙasa. Musamman ya ce saboda sanadiyar wannan ɗan canji da aka yi, an shiga cikin yanayi, an shiga cikin matsala. Muna roƙon Allah ya maido masa abubuwan da ya rasa. Akwai ta baiwa Allah mai suna Zainab wadda ta yi aiki a TSB, tana neman addu'a ita ma Allah ya biya mata bukatocinta da wata 'yan matsaloli da ke gare ta. Muna roƙon Allah ya kauda mata wannan matsaloli wanda ta yi bayanin su da kuma wannan bukatoci nata Allah ya biya mata. Sannan tana cikin wanda za su anshi fensho Har yanzu ita ma tana cikin masu jiran tsammani. So muna roƙon Allah ya sa a biya su. Duk wanda ke bin kuɗin fensho, muna roƙon Allah sa a ba fensho ba, gratuity, sorry, gratuity. Fensho ana biya, muna jinjinawa. Muna jinjinawa ƙwarai, ana biyan fensho yadda ya kamata. Wani lokaci sai mutum ya mance gratuity, gratuity wanda mutum ya aje aiki ake sallama ta. An fahimta? Shi fensho duk wata suna biya, gaskiya muna jinjina masu kuma ƙwarai da gaske kan wannan ƙoƙarin da suke. Amma wani lokaci sai su ma riga masu aikin sauran amsa. Za ga su sun ansa tun 23 ko da biyu, mu kuma sai yayi da biyar. To mu kuma da biyar ɗin da ta yi da biyar za ka ga an biya. Wannan albashi da aka tsare ana biya, muna jinjina ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara kira a tsara hakan, a ci gaba da yin haka. Na san ba duka jihohi ba ne ba ake samun irin wannan. To Allah ya ba da lada, Allah ya sa saura kuma yadda ke da gyare-gyare Allah ya sa a gyara. Sannan akwai wata baiwa Allah, Aisha Sa'idu Abe, ta ce tun da ta rabi da mijinta, ita ma dai har yanzu Allah bai kama ta wani ba, shekaru suna ja kuma ta daɗe babu mijin nan, tana neman ‘yan uwa su sa ta addu'a Allah kawo mata miji na ƙwarai wanda kuma zai yi haƙuri da yaran da take da su a ta lallaɓawa. Muna roƙon Allah kawo mata miji na ƙwarai. Saura mata na nan ɗimbi masu lalura irin tata, muna roƙon Allah madauki sarki ya azurta su da samun mazaje na ƙwarai. Sannan akwai mazajen su waɗanda suna so su yi auren amma ba ko ɗari a jihunsu. To kaga shi kuma aure bai yiwuwa ba ko ɗari. Muna roƙon Allah ya buɗa masu, ya sama masu aikin yi da sana'a yi, su ma kuma su zage damce su ta addu'a kuma su himmantu wajen yin aikin da sana'a, don sai ka motsa sannan kake samu abubuwa su ta yi. An fahimta? In ka motsa sai ka samu, amma daga kwance kawai kana jiran sai an baka aikin gwamnati, to abu ne wanda kullum za ka yi ta fama da wahala. Allah ya kyauta. Wannan kenan. To ina ganin sai mu takaita bayanin addu'o'in masu neman addu'o'in, sai mu haɗe su gaba ɗaya, mu ce duk wanda ya rubuto da wanda ya ji an faɗi nashi da wanda bai ji ba, saboda matsalar lokaci. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya biya mu kowa buƙatarsa. Sannan kuma muna roƙon Allah mu duka da masu sauraron mu da masu kallon mu inda duk suke a duniya, muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙatarsa. Jiya na yi magana cewa akwai wani bawan Allah daga tudun yan Lihidda da ya bugo yana magana da Allah ya jawo hankali. Akwai ɗan uwansa ma da ya faɗa wajen wannan abin nan na cewa shi bai yarda da duk wani hadisi ba ko wani littafi in ba Ƙur'ani ba. Cewa akwai masu irin wannan da dama wanda suke rikitar da mutane, suke kuma ta jawo hankalin mutane, suna ɗora su kan wannan. To babu shakka, har in ka ga mutum na wa'azi yana cewa bai yarda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani shi kaɗai ya yarda da shi, to ƙarya yake, yaudara yake kuma. Kuma sannan ibada da muke ta yau da kullum, sallah, azumi, zakka da hajji, duk wanda ya ce zai bi wato ayar Ƙur'ani ita kaɗai zai ɗauka ya yi su, to tabbas bayan su zai yi ba, sai dai ya bari, amma bayan su zai yi ba. Don babu yadda za a yi kai sallah a zahar yadda ake yin ta ba tare da ka diba hadisi Annabi sallam ko ɗaya ba, ko kuma ka cirato daga wajen malamai wanda suka cirato daga sahabban Annabi sallam, su kuma suka cirato daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan duk cikin Qur'ani, kaf kaf cikin Qur'ani babu inda aka ce kai sallah a zahar raka'a huɗu. In kuma akwai, muna neman mutum ya kawo ayar da gaggawa, mu kuma za mu zo mu gyara kan bayanin da muka yi. Ba mutum ya koma gehe ɗaya guna guni ba, a'a, so muke ko ka bugo mamu waya, tun da yawanci akwai wayoyinmu wajen mutane arha, kowa na da ita, da maza da mata kowa na da ita arha ga ta nan. So ko ka bugo ko ka nema wajen wani mai ita ya gaya ma, ka bugo ka ce to ga inda Allah ya ce ya raka'a huɗu cikin Qur'ani ta azawar ko la'asar.
Ga inda Allah ya ce ya sallah raka'a huɗu la'asar, ko kuma ka bugo kai magana ga inda Allah ya ce ai magaruba raka'a uku, ko ka bugo kai bayani ga inda Allah ya ce ai asuba raka'a biyu, ga inda ya ce ai isha'i huɗu. Kaf ba inda ke da wannan. Hadisai ne suka zo suka nuna ai haka. Annabi tsaya da aminci Allah ya ce Jibril ya zo masa. Hadisi yana nan, Buhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Imamu Malik ya rawaito cikin Muwadda. Jibril ya zo wajen annabi tsaya da aminci Allah farkon lokaci, sai sallaci a zahar raka'a huɗu, sai kuma washe gari da kuma lokacin la'asar yayi, sai zo farkon lokaci sallaci la'asar raka'a huɗu a wannan rana dai. Sannan da kuma magaruba ta yi, sai farkon lokaci sai zo sallaci magaruba raka'a uku. Kuma wannan sai ya mai su a bayyane guda biyu, ɗaya kuma ya asurta. Ya yi ma annabi limanci, annabi sallam yana biye da shi. Sannan lokacin isha'i ya zo ya mai raka'a huɗu farkon lokaci, ya zo ya mai raka'a biyu ya bayyana karatun ƙur'anin, raka'a biyu kuma ya asurta. So gobe kuma a zahar na yi, sadda ya zo ma annabi tsaya da aminci Allah sai ɗan jinkirta, bai zo mai lokacin da ya zo na yau ba. An gane? Sai ya jinkirta washe gari, sai da lokaci ya ɗan ja sai ya zo sai ya mai sallar la'asar raka huɗu kamar yadda ya ta jiya. Da ita ma a zahar, ya azahar kamar yadda ya ta jiya, sannan ya la'asar kamar yadda ya ta jiya, sannan ba fara karatu maka fara gingidi. Sannan ya yi magaruba kamar yadda ya ta jiya ita ma, amma ita bai ɗauki lokaci ba kamar yadda ya ɗauka ga wa'ancan. An gane abin da nake nihi. Sannan ya zo isha'i, ita ma sai ya jinkirta sai can ƙarshe-ƙarshe wajen ƙarhe da ya zo farkon shafaƙi ya faɗi ya face, farkon ɓacewa shafaƙi. To sai yanzu kuma sai ya zo mashi bayan dare ya shigo sosai, kamar wajen ƙarfe 11 da wani abu zuwa 12, sai ya zo sai ya mai sallar isha'i. Sannan sai ita ma asuba waccan ya zo mai bigalasin da jijjihi, lokacin da ba in ka ga mata sun taho sun yi lullubi ba ka iya gane ko su wane ne. To sai kuma ya zo can lokacin da gari ya kusa sha, amma ba ka iya hangen na nesa da kai ka ce gawa na nesa ya matsa kusa da kai, amma dai gari ya dan fara sha. An fahimta? Washe gari kenan. To sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce inna salata ma baina hadaini alwaqtayn, sallah tana nan tsakanin lokutan nan guda biyu, ko dai a yi ta farkon lokaci ko kuma a jinkirta zuwa wannan lokacin da na gaya maka. An gane? Wannan shine hadisin gatacce wanda ya taho. To sannan kuma raka'a kaza kaza yayi mai kamar yadda na ambata. Ina aka samu wannan cikin Qur'ani? Qur'ani bai bayyana mana ko raka'o'in ba, ya dai ce ku tsaye da sallah, aqimis salata da duluki shamsi ila gasqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sannan ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban maquta. Ita sallah da kake gani an aje ta ga mummunai, wasu lokuta ne da aka sa masu lokaci na yi. Ko sallah ko lokacin da aka aje ta a yi, to lokacin ba kai za ka bigi iska ka sa shi ba. An gane? Ka ce kai bari ka hiddo lokacin za ka riƙa azawar ɗinka, bari ka hiddo lokacin za ka riƙa la'asar ɗinka, bari ka hiddo lokacin za ka riƙa isha'i ko ka riƙa magaruba. A'a, yadda annabin nan ya haka za ka yi in kana son ta zama karɓaɓɓiya. Saboda faɗa Allah da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Duk mai neman ya tsira wurin Allah to ya bi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya bi abin da annabi na addini. An gane ko? So kun ga kenan. Kuma sannan Qur'anin ma na da kake cewa ka yarda da shi, in har ka yarda da shi, ai shi Qur'anin shi ya ce a bi annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Annabi Allah madaukakin sarki ya ce fattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi abin da annabi ya zo da shi, ku bi abin da annabi ya yi in kuna son shari'a. Ashe kun ga wanda ya kauce ma hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai addini da su, to ba shari'a yake nema ba.
An fahimta? Sannan kuma Allah ya ce wa man shaƙin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk ya ja in ja da manzon Allah, ya ayaga tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya san gaskiya ga ta zahiri, to za mu jibinta mashi duk abin da ya jibinta, mu kuma ƙona shi cikin wutar jahannama, mu saka shi ciki tir da wannan makoma tashi ta wutar jahannama. An gane ko? So sannan Allah ya ce ma Annabi tsaya da aminci Allah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. To cewa summa inna alaina bayana, sannan mu za mu ma bayanin abin da ke cikin Qur'ani. To kaga kenan idan Allah ya gaya ma Annabi tsaya da aminci Allah ga abin da aya kaza da kaza take ni ta hanyar Jibrilu, aka turo mai Jibrilu ya zo ya gaya mashi, to shi kuma sai ya masu bayani. Allah ya ce summa inna alaina bayanahu, mu za mu yi bayanin. Wani wurin kuma sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauko maka Alqur'ani don kai ma mutane bayanin abin da aka sauko masu, shine hadisan da yake kawowa. An gane ko? Wannan hadisan shine bayanin litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ka ma mutane bayanin abin da aka sauko masu. Ashe kenan mutum ba zai je ya sallah ba yadda ya bigi iska. An gane? Ta yi mutum ya ce, a to ai cikin Qur'ani yayi ga an ka ce ba a ce yadda za ka fiye sallah ba. Eh, ƙwarai da gaske. Cikin Qur'ani ba inda aka ce ga kai kaifiyar sallah yadda muke yin ta, yadda ake yin ta yanzu. In kuma akwai inda aka ce a kawo kawai kamar yadda ce, to a kawo su. Sannan wani zai ce ai akwai magana kabbara cikin Qur'ani. Eh, akwai kabbara, akwai magana kabbara. An gane ko? Sannan a ina aka samu kabbara harama? To ka ce Allahu akbar, kabbara harama. Sannan in akwai ruku'i, an ce warka'u, ku yi ruku'i ko? Akwai cikin ayar Qur'ani Allah ya ce a ruku'i. To amma wa ya ce a ɗauko ko? Akwai inda aka ce warfa'u, in kai ruku'i sai kai ta zama nan. Da ka ɗauko ko ka bi hadisi, don hadisi haka ya ce. An fahimta? Sannan Alƙur'ani ya ce wasjudu, ku tai ku sujjada, amma bai ce warfa'u mina sujud ko ya ce? Ya ce ku ɗauko ko daga sujjada? Bai ce ba. Da ka ɗauko ko daga sujjada ka yarda da hadisi, don hadisi shi ya ce a ɗauko ko. An fahimta? Yawwa, to haka duk sallolin suke. To yana ganin nan bayanin da muka yanzu a takaitacce ila ya ishe mu a hujjoji wanda za mu iya kawowa akan wannan. Na haka muna kira ga kowa ya yarda da Ƙur'ani, ya kuma yarda da hadisa Annabi sallallahu alaihi ingantacci, ya kuma riƙe maganganun salaf wanda suka taho game da abin da suka taho da shi game da Ƙur'anin da hadisin. Allah ya samu dace. Akwai wani bawan Allah da muke zanne da shi, muke karatu da shi ne akwai da yaushe, ya ce akwai wani ɗan uwansa da wani ya mai wani ƙazafi kan wani al'amari har ya shiga hannun hukuma. To muna neman addu'a wannan bawan Allah yadda aka yi mai wannan ƙazafi, Allah ya fitar da shi, Allah ya sa mashi mafita, kuma Allah ya kuɓutar da shi daga wannan yanayi da yake ciki. In ba a manta ba dai mun tsaya kan aya ta 169. Yau in Allah ya so za mu tashi kanta 170 daidai a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
No.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To.
Lahum, idan an ka ce masu, ai su mutane kenan, illa man hadahullah, sai wanda Allah ya shirye su. Amma duk da katar mutane ka ce masu ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya sauko min tauhidi, na tauhidi, ku tsaya ku bauta ma Allah, kamar bayanan da muka yi jiya na hadarin shirka da hadarin tsubbanci, ka ce ku bari, ku daina zuwa wajen tsubbu, ku daina zuwa wurin bokaye, ku daina yin abubuwa ba tare da dogara ga Allah ba, ku yi addu'a ga Allah ga duk abin da kuke nema kawai, ba ku je ku ce ai muku abu yanzu yanzu kuke so ku ga result ba, dole yanzu yanzu da kuke so a yi da wuri wuri. Wannan kun ga kauce ma abin da Allah ya ne. Don ka ce ma mutane da yawa su bi haka, wal akami shar'iyya, ka ce su bi hukunce hukuncen da shari'a ta ce, qalu, sai ka sun ce ma la nattabi'u ma anzalallah, mu ba mu bi wanda Allah ya sauko, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, a'a, za mu bi abin da muka samu iyayenmu na yi ne, min ibadatul asnam, na bautar gumaka, wa ittiba'il adatil mawrusati min anil aba, sannan kuma mu za mu tsaya mu riƙa bin al'adojin da muka gada iyaye da kakanni, anil aba'i wal ajdad, iyaye da kakanni, wa tahrimus sawa'ib wal baha'ir, kuma za mu ci gaba da haramta dabbobin nan da ake kiransu sa'iba da kuma bahira, duk za mu ta haramta su. Tun da can mun samu suna haramtawa, mu ma za mu haramta su. Sai Allah ya ce ayattabi'unahum, haka za su kama bin iyayen nasu, walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an min amri dini, ko da kawai iyayen nasu ba su hankalta wani abu na al'amarin addini, ko ba san komi ba, wala ya hata nuna, ko ba su yayi ba ne ba ilal haqqi, ga gaskiya, ba su shirya ga gaskiya, sai ka bi su. Wal hamzatu lil inkari, da aka ce awalau, wannan alhamza ce ta musu, ashe wai yanzu kun yi kaza koko da kaza ake yi. An gane, kamar mutum ne ya ce shi sai ya bi wacce hanya, ka ce yanzu ka bi ta koda ana sace mutane ai garkuwa da su. An gane? To kana nan ya je ya bi ne? Ashe gaya mai kake, tun da sace mutane ake ana garkuwa da su kaka bi. An gane? To wannan kenan. Ashe duk in kaga mutum ya bi babansa ko ya bi mahaifiyarsa ko ya bi kakansa kan wani abu, to abin nan na kirki ne. Amma abin duk da ba na kirki ba, ba ka bin suna. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba abin wani abokin halitta a saba ma Allah, babu shi, kowane ne. In ya ce a saba ma Allah, zai ka ce a'a, wannan abun an yi kafirci ne, saban Allah ne, a yi haƙuri. In ko ba za ka yi mai musu ba, sai ka ce to, sai ka ƙi. An gane ko? A shi kenan ma. A ce ya na ce ai kaza ba a yi ba, na ce ma kasarawa ne, sai da na ce ka buge shi ka kashe. Ce to ai a kashe shi ka bai komi ba, bayan Allah ya ce wa man qatala nafsan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu jahannama wa sa'at masira. Kai jama'a, masu kashe mutane waya za su yi da ayan nan? Ka ji yanzu yadda ake layya da rayukan jama'a cikin ƙasar nan. Layya cikin kwana biyu na gaya muku tun wajen bayanin da ne na harko. Ji mutanen da aka kashe haka kawai, sai a samu wasu 'yan bindiga daɗi su ta halbewa. Kuma babban abin mamaki, wani lokaci mutanen nan ma an san su, an san su, har sai ka ji cewa ana kiran su su abin nan su kawo kansu. Haka kawai ɗan ta'adda sai ya kai kanshi. An taɓa wannan. Ko raƙumi da bai da hankali da sanuwa da bata da hankali, ba jan su ake a kai su mayanka ba, su suke kai kansu a yanke. Yau balle mutum, ku kamo su in kuna kamo su, ku yi maganin su. Amma kun ce su kai kansu, wannan ai yaudara ce. Duk inda aka san wani mugu yake, a cafko shi kawai. Mugu ne kashe mutane yake, wanda me za a ƙyale shi? Don me za a ƙyale shi? Ba daidai ba ne jama'a, a ji tsoron Allah. Kashe mutane bala'i ne wallahi. Wani an kashe shi ba gaira ba dalili, da irin waɗanda jiya muka yi bayanin su, wasu ma za ka ga waliyai ne, auliya'ullahi ne. Ai jariri da ɗan ƙarami duk waliyan Allah ne.
Ba su taɓa zunubi ba. Ba waliyin da ya kai jariri wanda bai taɓa zunubi a sa wani ya sato shi a yanke jariri saboda neman duniya. To wannan kawai sai a je yanzu mutane wurare, akwai wasu waɗanda aka ce sun shiga daji ko ɗazu a wata jiha sun shiga daji, mutanen kawai wasu sun mutu saboda ƙoƙarin su tseratar da kansu, wasu kuma suka faɗa ma 'yan ta'adda, 'yan bindiga suka halbe su. Sai a zuwa iske gida duk wanda ke ciki a halbe shi gaba ɗaya, har da ƙananan yara. Haba jama'a, ce irin ƙasa ce ana kallon mutane na ɓanna ba a kula da su. Sai in ka taɓa wani babba sai ka ga duk inda kake magana kawai za ka yi, duk inda kake sai an kamo ka, sai wani ba so kamo ka ba. Ko ai ta tsogami ana ma shirye-shirye, ko ba ka yake ba. Amma ga kashe mutane ana ta yi, an sa ido. Kayan aikin na ana iya sawo su, sai a hidda maƙudan miliyoyi sau su garkuwa da kuɗin su sa su a jihu, ko ba ka ke ba? Kayan aikin ran kuma waɗanda ma za wanda aka tura su je su kamo masu aikin, a ba su gyararren mota, sai ka ga mota 'yan sanda wata mota, sai ka ga ita da agwagwa ɗan bambancin su kaɗan ne. In ma agwagwa ta yunkuri tashi sama sai ta wuce ta, ko ba ka ba ne? Ba man kirki. In ma an so masu sabuwa an ba su ba mai galan ɗaya za a zuba musu a ce ku tai galan guda na hwahware da ya mota ya ta zuƙai ba shi kenan ba, ta gama da shi. Ko kun bi suka arm robbers in za su yi robbery da bandit za su zo da manyan bindigogi da man su cike tap full tank. To in sun yi abu za ku bi su kamo su da baburan nan wanda yin suka yi ɓanna sai dai Allah ya isa bin su. Duk wata matattan mota ba ta kamo su in suka dankara da gudu suka shiga. Dan mi ba a sayan waɗannan a ba jami'an tsaron nan, a sai bindigogin kirki a ba su, a kuma je duk inda wani ɗan ta'adda yake, har in ɗan BBC ko ɗan Voice of America ko ɗan Germany ko Faransa ko Nuri zai je ya hira da su a dajin da suke a watsa. Why jami'in tsaro? Why SS? Su me yasa ba za su je ba su yi daga can a hira a kamo shi? Shi wannan magani ga rai da ya je hira da shi. Wannan shi ne bai kamata a raka ƙyale rayukan mutane ba ana ta kashewa. A juya ce an sai ƙauye ko gari an kakkashe mutanen duk an tarwatsa sun shiga daji. Duk wanda Allah ya ɗora ma wannan nauyin wallahi sai ya tambaye shi. Za ku ga from time to time ina magana kan waɗannan abubuwan, ba wai hidin su muke don mu ji daɗi ba, akwai ɓacin rai ƙwarai. Kamar magana wutar lantarki ce. Yanzu yau galibi garin nan yau akasarin garin yau ba wuta tun jiya. Ga zahi ana yi, ga azumi, ga ƙarancin kuɗi a jihu, ga ba wuta da za a samu sassabci. Wace irin ƙasa ce wannan da ba mu tausan kanmu, ba mu tausaya ma kanmu da kanmu? Ba daidai ba ne ba. Ya kamata a yi abin da zai amfani jama'a. Akwai abubuwan da sai a yi ta yin su ba su da amfani. Mispriority. Ya kamata mu riƙa zaɓin abu mafi mahimmanci a sa shi gaba a yi, ba a riƙa ɗauko abubuwan da ba su da amfani ba a yi ma jama'a. Yanzu duk ƙasar da ba ta da isasshen wutar lantarki, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba cikakken tsaro, ba ilimin kirki, ba makarantu isasshe, manyan makarantun kullum yaji aiki yake. In banda Najeriya, ina ka taɓa ganin an samu ƙasa an yi wata kusan shekara guda ba a karatu universities duk kulle, kuma ba abin da ya shahi shugabanni, ba abin da ya dame su, ko gezau ba su ji. Ba daidai ba ne jama'a. Ya kamata mu gyara, mu riƙa tausan kanmu, mu Mu riƙa kishin ƙasanmu, mu riƙa kishin al'ummanmu. Ba daidai ba ne, ya kamata a gyara. Allah ya sauke, Allah ya kyauta. Wannan kenan. To kaga galibi mutane da ka ce masu koyi abin da Allah ya ce, sai su riƙa ce maka ai za mu dai bi abin da muka samu iyayenmu na yi. A to ko da iyayen naku ɓanna suke tafkawa sai ku bi su? Shi na Allah madaukin sarki yake magana. Ko da iyayen naku abin da suke ɓanna ne, kuma sai ku ce dai iyayenku za ku bi, ko da ɓanna suke yi. Ashe kenan a wato ya ce wata ajib littibai aba'ihim fi kulli halin. Na Allah yana mamaki da ya ce a ayattabi'una, an gane ko? Da ya ce awalau kana aba'uhum, mana ayattabi'unahum, shin za su bi su ko da su ka iyayen nan nasu la yaqinu shay'an wala yahtadun, ba su fahimta wani abu na addini kuma ba shiriyi ba ne ba, sai su ce iyayen za su bi. Hatta fi halati lati la tanasabu an yattabi'uhum fiha, har ma cikin halin da bai kamata ko halayen da bai kamata a ce sun bi iyayen ba a wannan yanayi. Wa ya talabbasu bi adamin aqali wal hidaya, a ce baban mutum mahaukaci ne yana shan kwata, ko kuma in an kawo abinci sai ya jira ya rube sai ya ci. Mutum da ka ci iyayenka kake bi, ai in ya ci wannan kwata kai ma sai ka ci, ko ba ka yake ba? Kai ma sai ka zama mahaukacin ka ci. In ka ki ci, to dama ba biyayya kake ba, ƙarya kake. An gane? An fahimci abin da nake ni. Ashe kun ga kenan ana bin mutum inda ya daidai, in bai daidai ba to ba a bin shi. Shi yasa na Allah ya ce ko da ba su da hankali suna yin abin shi hankali sai ku bi su ga wannan. Kuma duk da kake jiran cewa na wajen na aba ana ai kawai ana laɓewa da addini ne inda aka za a cashe a ji daɗi a anshi kuɗin mutane, sai a ce haka muka ga ana yi. An gane? Amma inda duk za a yi zahirin abin da Allah ya ce a yi shi ne sai a kauce, sai a ce za a koma abin nan. Amma inda kuɗi za su shigo sai aka ce kakkai wannan, to sai mutum ya ce shi haka ya samu ana yi, saboda a yanzu kuɗi zai amsa. Ko? Ai ba komai ake bin iyayen ba. Wani baban shi ai walki yake sawa da ya zagaya cikin kasuwa yana bin masu sai da ɗan na rogo da masu sai da tawasa, yana kaɗa masu abin nan talle, suna miƙa mai abin nan. To sai ka ce aka ka samu iyayenka na yi, kai ma ka irin wannan, don babanka na yin wannan sai ka yi kai. Kuma yanzu akwai wanda za ka ga baban shi rasalla an hiddo shi ya taho lattijo da gemi da komi, lattijo ko dai ya aske shi ko kuma yana nan da rai na gemin bai riga ya aske ba, amma za ka gan shi dai sallah ya taho hawan sallah da ƙatuwar ganga, gangan ma wani ta shi girma duk da yake ɗaukar ta, kuma ya ratayo gangan nan, ya sanyo kacau-kacau ga ƙafa, ya sanya baza ga ƙugu, ko ya zo ya ta bugun gangan nan tun daga ƙofa soro sai ya kai ta bariki washe garin sallah. Nawa ake biyan shi? Ko kwabo? Ko ana biyan su? Ana ramma? Ana biya? Ban sani ba kuke kashiyoyi kila kuna biyan su. To haka nan in ran sallah ne kuma ya ta bugunta tun daga ƙofar soro sai ya je masallacin idi. Wani kuma baban shi haka zai zo bisa titi din na sallai yana ta ihu sai shi kahiri nawa ne, yana yanka wuka. To kai yanzu da ka je kai digirinka ko kai NCE ko kawo diploma, sai tsohon nan ya gaza. Shekara ta zo, ka san ne wata rana dole aji ganga zai bai ya ɗaukar ta, in ba ya sannu kana rata mai ita za ta danne shi, kuma nan zai tsaya in na hahuna ka'iduna bai ƙara motsawa dan ta ƙarhin shi, ko ba haka ba? To sai ya zo, sai ya zo yanzu ya gaji, sai aka zo aka ce to wannan abu dai an saba ana yi duk shekara, sai a je a dibo cikin 'ya'yan shi babban, kai kuma babban ka yi digiri, yanzu kai ka yarda su rataya ma wannan gangai kai ta bugunta, ko su sanya maka ana zahin nan su sa ma babban riga kamar guda shidda su rataya ma takobi ka taka ƙasa.
Ga wasu bisa dawaki, ka yadda da wannan? Da kuka shiru ba ka yadda? To Allah sauke. Eh, Allah ka gani. To ashe kun ga kenan ana bin iyaye inda aka ga sun yi abin kirki, inda aka sun yi abin kirki. Amma kamar waɗancan ma ai tausaya musu za ka yi. Ka ga dattijo da ganga, ko ma da ɗaura mai ganga kawai za su ya riƙa bugawa yana tahiya, a ɗora shi bisa doki yana ɗan bugawa, shi ma ya ɗan samu sassabci. A ƙasa ho zai taka yana bugawa, kuma ma da tsaye ake cak da dama-dama, amma duk ranar nan haka zai bugi gangan nan, sai in ya buga daga nan ya gabas, sai ya sake yamma kuma da gudu, yana ta yana bugawa, yana zufa, yana tsalle, yana waƙa. Kai jama'a, ba karatun Qur'ani yake ba, balle ka ce ya samu lada duk harafi ɗaya lada 10. Shi duk sanda ya ma yi wannan zunubi ne zai samu. Kuma ga shekaru sun ja, ga shekaru sun ja, balle ka ce nan gaba kila a gyara. Wallahi ni duk sanda na gansu tausan su nake, ina tausaya masu. A ga mutum ya shekara ta kai wannan, yanzu an ka tambaye shi ka ce mai shika-shikan musulunci cikin irin wannan, wasu ba san shi ba wallahi, ba su gama shika-shikan musulunci. Wasu ma sarkin da suke bi shi za su fara sa na harko cikin shika-shikan musulunci. Ni na sha tambaye ire-iren su, na sha tambaye su shika-shikan musulunci, sai ka ji mutum ya haida sarkin garinsu. Wani kuma ya ce ma da ragon layya cikin shika-shikan musulunci. Kai jama'a, ragon layya. Wannan ni na sha yi masu interview in ji wannan. Mutane za ga latijai amma ba san wannan ba. To ina za ka je masa ga farilla alwala, farillan sallah, duk ba san su ba, ba ruwansu da shi. Sai mutum ya zo za ya maka yanka tambayar wannan abun duk bai san su ba. Ga kuɗi ya tara. Yanzu kamar waɗannan bandit ɗin ne, za ga har suna biyan kuɗi su taimaka. Amma me ke amfanin zuwan bandit maka? Ai wahalar banza ce zai yi da ɓata kuɗin jama'a. Kamata yayin an san bandit ne da ya zo biya ma a kame shi nan take, a kame shi, saboda kuɗin mutane ne ya amsa, kuɗin mutane ne, kuma ya biya maka ya tai da su, ya tahi ya je ya ce zai je ya aiki hajji da su. In ya ta in za ka mai interview bai san komi ba, dan waɗannan mutanen ba su san Allah ba ko kaɗan. Wanda duk zai je ya iske mutane gidansu ya kakkashe, ya tai da wasu, ya ce sai an ba shi kuɗi bayan ya kashe wasu, kai ka san ba ruwan shi da Allah wannan. To me za su je yi maka? Me za su? Allah ya kyauta, Allah ya sauke. Irin waɗannan abubuwan ne duk ga sunan daban-daban, ka rasa ma wanda za ka kamo. A taƙaice ba abin duk wani mutum kowane ne ga inda zai zama saba ma Allah za a yi. In dai saban Allah ne to ba za a bi kowane ne ba, za a tsaya ga abin da Allah ya ce, nan ake yin biyayya. Allah ya sa mu dace. Summa zakara annal jumuda alal batil kufrun. Nan gaba kuma sai Allah ya ambata mana cewa mutum ya riƙe ɓanna, ya ce shi haka zai tsaya, ya san ɓannan ce, a ce mai Allah ya hana, ya ce ya sani, shi sai ya yi. To yin wannan yana kai mutum ga kafirci, don ka haramta, don ka halitta abin da Allah ya haramta. Sai Allah ya ce
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Na'am. Wancan kayan mu basar wannan ayi ga cikin abubuwan da bai dace ba wanda mutane ke yi yanzu. Sai na yi son karatu na yana ta yana ba da karanta misali abin da ke afkuwa currently, na so ya riƙa ba da misali da shi in dai yana da alaka da abin da muka karanta ɗin. Daga cikin abubuwan da mutane ke yi na al'ada wanda ba daidai ba ne ba, Shine koya ma yara roƙo. Koya ma yara roƙo ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, al'ada ce ta banza koya ma yara maula da roƙo. Ta yaya ake koya ma yara maula da roƙo? Abinda can baya aka samu ana yi na tashe. Tashe da ake. Ba abin kirki ba ne, jama'a. Yanzu duk inda ka zagaya cikin garin nan, tun daga shekaran jiya, da ka san mu muna yara ma, ai sai goman ƙarshe ake yi ko? Za a gani da lattijai da suwa ne masu roƙon duka da sarkin gwabro, har da sarkin gwabraye ma. A je da talle a yi ta kaɗawa inda duk gwabro yake a unguwa, sai a je yara su tai su tawo gwabro tashi ka tattaka, ana ta kaɗawa, ya tashi ya taka. Sunan traditionally ana yin abin dan ya ji haushi ne ya ƙara mata. To tun da can baya zanna ake kara zube, ba wa'azi ake ba. Ba wa'azi ake ba. In Ramadana ya zo dama waɗannan abubuwa, wannan activities ɗin su kaɗai ake. Wannan duk darussan da kuka ana yi, yanzu ne Allah ya sa aka samu damar yin su. Amma da duk ba a sani ba, kamar yanzu da duk wasu na can suna karta ko ludo, wasu na can sun sa fim ga bidiyo, sannan ana kallon bidiyo. Yanzu kawai duk ta zama ƙauyenci ƙauyenci, yanzu sai satellite. Kowa ya kama ga yanan duk abin da kake so, magana ce ta caji. Duk da Najeriya ba wuta balle ka samu cajin. Kai kanka cajin kake so balle daɗa waya. Ko ba haka ba? Allah ya sauke. Mutum nawa ke son caji na? Allah kaɗai san iyakarsu masu neman caji. Wadanda balle waya. To ka gani yanzu, to da abin da ake kenan, sai a je da ɗan talle ana kiɗi. Yara sai su ta yi tun ƙarfe 3 su tashi su ta kiɗi, su kai har ƙarfe 6 suna kiɗi. Su ba su je sallah asuba ba ko ba su yi sahur ɗin ba, amma kuma sun taita da masu sahur. Da ba haka ake ba? Kun ga wannan hauka ne da rashin tunani. Hauka ne da rashin tunani. Su ba su ɗau azumi ba, amma suna tada masu azumi. Kuma iyaye na kallo sai a ce, "A'a, ai abin kirki suke." To yanzu tun da an abu ya zo an gyara, ko ana cikin gyara, to ya kamata iyaye su hana yaransu maula. Koya ma yaro maula ne. Wannan barin shi je ɗauko tire gidansu, da talle ne, to yanzu tallen bai sayuwa. Da gida kowa ya ga an sai yaro sai ya je a ɗinka mai talle gidansu, ko? Kan kama za ka je a ɗinka ma, ka samu hwata gahiya ko ƙirgi, ka sawo a je a ɗinka ma mai zaƙi, lokaci ya yi kai ta bugawa. To yanzu islamiyya da sauransu da kuma iyayen su ma sun gane abin nan duk an ba wannan. An ba wannan sayan tallan da kaɗe-kaɗen. Amma kuma yaran na nan sai su je su ɗauko kwanon uwarsu su ta kasatai. Da an ce ma an yi abin nan, da ma an yi buɗe baki, wasu ko isha'i ba su, za su bi gida-gida, a ɗaura mutum igiya ana ja nai, yana a sake shi ciwo dawo, ana ka jira baka za su yi. An samu wanda shi dama bai da dawon gida, ya ɗauko ice biyo su gaba tun da shi dama bai da dawon kuma. Allah ya sauke. Eh, ƙwarai da gaske. An sa doka yanzu? An sa doka ko? Yawwa. An ce? Yawwa, 'yan sanda da kyau. Kun yi daidai. To amma a yi da gaske a tsaye da su da Allah. Eh, a yi da gaske. Shi yasa ai muke kira saboda a riƙa gyarawa da Allah. Wannan abin koya ma yara maula ne, bai da wani amfani. Ko yara su ta bi suna harba, suna buga wannan sunuka, me ake ce mata? Knockout. Kun san yanayin da ake cikin rashin tsaro. Ku zo ƙofar gidan mutum ku buga mai, sai ya ɗauka wasu shaggu ne suka taho. Ko ba haka ba? Sai ya hito ya iske yara na ta zazzara idanuwa. Ba daidai ba ne. Can baya na taɓa jin Sarkin Katsina ya kirawo ya tsoratas, ya ce duk wanda aka kama a kamo mai shi ko ɗan wane ne. So wannan yana da kyau haka, a riƙa tsawatawa, a riƙa tsawatawa, a daina, wato idan yaro aka saka yana yin abu tun yana ƙarami ya tashi da shi, to barin shi sai ya zama aiki. Yanzu gwargwado ci gaba muke so, abinda muke so yaran nan su riƙa karatu, su riƙa karatu. Wannan yawon da zai yi, je tsare shi gida, ya ɗauko wani exercise nashi, wani note da aka bashi, ya tabi.
Ko ya ɗauko Ƙur'ani ya tabi, ya yawa in ya gaje ya bacci. Amma sai ka ga yaro, ko yanzu da muka tashi shekara ko shekaran jiya nan muna tahiya daidai wata unguwa na muka ga wasu 'yan mata 'yan ƙanana, ba su wuce shekara 4 zuwa 5, 6 ba, sai to suna ta yi. To yanzu baccin jakkanci na mutum, yarinya da ba ta wuce shekara 7 ba ka sako ta ta zo wai tana tashe, ka koya mata maula mace. In baccin ɗan Bahaushe da shi kawai so yake a ce ‘ya'yanka nawa, ce dozin biyu ko uku. Amma ya zai iya ya kula da yaran ba shi ya damai ba, ya zai tsare yaran su duk ba shi bane ba. A dai ce ya haiho, da an magana sai ya zo ya ce ni ‘ya'yan kaza, mu ‘ya'yanmu kaza. To ‘ya'yanku kaza ya kuka yi da su? Wannan shi ne ‘ya'yan Bahaushe, sai ya sake su su je wai tashi aiki. Ya wani yaron sai kai ƙarfe 12. Dan ni wani lokaci ya sai mun gama ashir na koma gida na kwanta har nayi bacci, sai in ji ana wannan kaɗa kaɗa. Yaran musu ma koma gida ba, har nayi bacci na tashi sai in ji wai yara na kaɗe kaɗe, wai ba su koma gida ba. Wannan irin iyaye ne waɗannan? Wa'annan irin iyaye ne? Ba ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. So ba daidai ba ne ba. Wajibi ne duk wani uba na kirki da duk wata uwar kirki zuwa da ya zagaya a zuba mai 'yan masara, ko yanzu ana ma ba da masara, ba a ma ba su masara da masara da shi kan shi mai ba da masara shi ya ci ta, balle ya ba ku. Da ne ake zuwa a zuba gero da masara da wasu abubuwa duk a ba mutane su ko da yan kuɗi. To yanzu yadda ake fama da wannan cashless ɗin ma, ina ma yaro zai samu wani abin kirki ba, kai ko kaddara ma zai samu, ko da miliyan 1 zai samu duk in ya hita, ka koya mai maula. Wace fa'ida za ka samu ga ɗan da ka koya ma maula? Ya za a ya tashi ya nemi kansa? Next abin da zai yi in ya hito maular bai samu ba, in ya gano wani ya ɗauka ya sata. Wannan shi ne. So ya kamata iyaye su san abin da suke yi. Allah ya kyauta. Na ji daɗi ƙwarai da aka ce rundunar 'yan sanda ta sanya wannan dokai, kuma duk wanda bai bari ba a kame yaran. In aka kame yaran ya je ya amso su, in ya je amsa kuma a mai strong warning, ce ka kuskura a ci tara ta yi ma wanda mahaukaci ne, abinda suka samu na tashan duk a kwalkwale su. Allah ya sauke. Ba daidai ba ne. Na haka iyaye ya kamata ku riƙe 'ya'yanku, ku tsare su gida, su daina zuwa suna bin mutane suna koyon maula. Maula ce wannan da bara haka kawai. Koya ma yara bara ba daidai ba ne. Ku sa ma yara su tashi da neman na kansu, ba suna bin mutane ba su ba su. Ba daidai ba ne wannan. Ɗabi'a banza ce, ba ta da amfani. Don haka mu kiyaye wannan. To sai mu ci gaba. Wa masalin ladina kafaru, misalin wa'annan da suka kafirta, wa man yad'uhum ila al-huda, da wa'anda ke kiran wa'anda suka kafirta zuwa ga shari'a, ko wanda ya fada cikin wani hali na ɓanna da mai wa'azi, to masaluhum ma'ahum, misalin su tare da su, kamar ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kamar wanda ke ɗaga murya ne, ayu sawitu yana ɗaga murya shine yan'iqu, ga wanda bai jin ka sai dai ya riƙa jin kira ko kuma wato da nida da du'a duk ɗaya ne, ya riƙa jin kiran da kake mashi kawai, ƙara da kuma sauti, sauti da ƙara kawai. Ai ma bi ma'anar duk ma'anarsu ɗaya, da nida da kuma du'a. Wasu yagal adafi ikhtilafin lafazi, an sake kawo sigar ta adafin magana illa du'a'an wa nida'a don a nuna sabanin lafazin kawai. Ai sautan bai jin komai sai sauti. Misali abin da nake so in baku nan, ya ji sautin wani ya fahimu ma'ana, bai san ma'ana abin da ka ce ba. Misali shine kamar mutum ne ya zo ya iske tunkiya tai, tunkiya, ka so tunkiya, sai ka zo ka ce mata kin gani ya kamata ki dage ki ci abinci sosai, saboda in kika samu ciki so nike ki haiho mani rago, idan kika haihi ragon da shi nike so in yi layya. So in biki ci abincin kirki ba, ina ɗan zai girma har a samu ki haiho shi?
Don Allah tana jin ka? Ko ta ji ka ta sa abin da ka ce? Ita dai tana jin sautinka amma ba ta fahimci me kake cewa ba, ruwanta da kai. Ashe ka ga da wani ya zo ya iske ka kana yi mata wannan jawabin, sai ya ɗauka ka sha ƙwaya, kai ma ka shiga solo kawai. Ko ba haka yake ba? Ko ɗan ƙwaya ya iske ka sai ma nasiha, ya ce haba baba, haba baba, tunkiya kake magana da ita. Ya ce ko su da ke shiga sulo sun yi magana tunkiya. To ashe ka ganan kama yi hauka kenan ko? Yawwa. So shi yasa jama'a, wato idan Allah ya ba da misali, baka da wani misali da zai zo bayan shi. Idan wanda lalata ta ta kai ƙarshe, ya kai fik wajen lalata, to an ka zo ka nemi wa'azi, ɓata maka lokaci kake. Rabi da shi, wa'azin zai ji da kanshi zai wa'astu, sai dai sadda duk ya wa'astun, to sannan kuma bai mai amfani. It's too late to cry when the head is cut off. An dace kai kuma ka ce kuka za ka yi. Ai kamata ya tun ka yi a fara yankan ka fara kuka a tausaya ma, ko ba haka yake ba? Amma daga an dace kan kuma wani kuka za ka yi, ai har yaushe an gama da kai. So shi yasa wanda duk lalata ta mai yawa, in ka zo ka nemi wa'azi ma ɓata ma kanka lokaci kake. In kai zai ji ka, ta kamar duka kenan, a wana ya ga alama ai lahiya lau, ga alama alhamdulillah an ci nasara. To ba wata nasarar da aka ci, an gane? Ba wata nasarar da aka ci. In an ci nasarar da kanshi zaka ga ya dawo bisa titi. An fahimta? Amma bayanin ka bai mai wannan maganin shi, radda duk ya shiga cikin wani yanayi, in ya ƙi gyarawa, to sannan sai ya nadama gaba ɗaya. An fahimta? Kamar mutum ne kullum ka ce mai ka gani, kamar bin gidajen mutane kana dirawa kana ɗaukan masu kuɗi, ya ce to an ce sata kake, ka daina satan nan. Kan wata rana zai ce ma to ran nan sai ya dira wani wuri, sai a samu wasu marasa tausayi sai su yanke agarai ko su karya gwiwai, sai a sako shi a ce je ka, wanga mai je ka ka mutu ko. Daga nan bai ƙara aiki, baya ƙara komi. Tahiya dai ya gama yi, ya gama tahiya, sai dai ya ja gindi. To lokacin ne sai ka ga ya tuna da a ce na ji abin da aka gaya mani, da ban samu kaina cikin wannan ba. To wannan kuma hali ne na yan wuta. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Jama'a, Allah ya kyauta. Wanda duk bai ji bari ba ya ji hoho, ya gaya masu ya kata kenan. Ka gani summun su wasu irin bebaye ne akan gaskiya. Bukumun summun kurame ne, bukumun bebaye, umumin makafi akan gaskiya. La su mauna alhaqa, ba su jin gaskiya, wala yandiquna bi, ba su yin gaskiya, wala yarawnahu, ba su gani ma, ko kai gaya masu ba su ji, sai dai ka wahalar da kanka. To wa natijatu zalika fa hum la yaqiluna, wannan yasa kuma suka zama mahaukata, ba su da hankali. Ai laysa lahum aqlun, ba su ma da hankali. Fala yumkinu an yu'amalu bi shay, baka yin mu'amala da irin waɗannan da komi. Dan ya zo ya gaya ma magana ya ce kaza kaza, shirmen banza ne, ka kabata ma kanka lokaci kan shi. Idh laysa lahum min asbabil fahmi wal ifhami shay, don abin da zai sa su fahimci abu ko su abin ba su da shi, sun kashe kansu. Abin da makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah gafarta mana. Marasa lafiya na gidan na asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkanmu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli na yau da kullum Allah ka yi mana. Allah ka azurta mu duniyar lahira, ka kare mu daga talauci duniyar lahira, kare mu daga yadda na sani duniyar lahira, ka ba mu lafiya duniyar lahira, ka rufa mana asiri duniyar lahira, ka kare mu daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa, ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Bayan Allah duk da suka ce musu addu'a, Allah ka biya mu kowa bukatarsa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.